Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu. Har yanzu dai idan ba ku manta ba, muna nan ne a cikin wannan littafin mai suna Wa Yake Kisan, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta, wato Miss Queen, wanda ni Haifa Muhammad nake karanto muku wannan labarin. Sai ku ci gaba da bina a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba, a babi da ya gabata mun tsaya ne a inda wani abu ya fusko Hajjo. Sai ku kasance da ni don jin ci gaban wani. Tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, ta ji abin ya riƙe ta gam, kamar an nannaɗe ta daga sama, ji kamar jikinta ana kakkarya mata ƙasusuwan jikin nata. Tsabar azaba, kasa koda yunƙuri ta yi, sai idanunta da suka firfita jawur. Lokaci guda aka ƙara yin sama da ita tare da maka ta jikin bango, inda ta yi lub zuwa ƙasa. Sai jini da yake bin ilahirin jikinta da bangon. Har a wannan lokacin sam Hajjo bata san abin da ya hitting ɗinta ba, sam ba za ta iya tantance kamannin shi ba. Salamatu matar Haladu bata sha wuya ba saboda ilimin da take da shi. Ta shaida musu Danejo na da ciki har na tsawon wata 3. Murna wajen malam ba a magana, da abin da shi da Danejo suka jima suna jira ne ya tabbata. Ita kanta Mairo ta taya su murna sosai da yaran gidan waɗanda ke murnan zuwan ƙanwarsu ko ƙani. Danejo mamaki ne matuƙar kama ta da al'ajabi. Ya cika ta sosai saboda a yau ne boka ya ce mata ya mata aiki, amma kuma sai ga ciki ana kiran tsawon wata 3. Anya? Ta tambayi kanta, amma rashin sanin amsar ya sa ta yi shiru tana kallon mai gidan nata da yara. Kogon shiru, ba alamun mutum sam a ciki, sai wani ƙara da za ka iya ji kamar ana jan abu. Lokaci guda wani mutum cikin baƙaƙen kaya ya bayyana. Anika, ya kira sunanta mai cike da firgici a hankali. A hankali wata mace da ke kwance ta soma bayyana. Da alamu tana cikin matsanancin damuwa, cikin fararen kaya ta bayyana. Cikin sari na 'yan Indiya, fara ce sol kyakkyawa cikin fararen sari ɗin da ba ko alamun datti ciki. Murmushi ta mishi, da alama ba za ta iya tashi ba daga inda take zaune. Cikin harshenta ta shiga mishi magana tare da godiya, wanda mafi yawancin kukanta ya fi yawa. Ciro sarƙa da ke wuyanta ta yi tare da wani abu mai hasken gaske, wanda sai da ya haska ko'ina da ke cikin kogon, ta miƙa mishi tana mishi bayani. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna tattaunawa kafin ta ɓace ɓat. Dariya boka ya shiga sheƙawa, inda cikin ƙanƙanin lokaci shi ma ya ɓace. Cike da farin ciki da murna suka dawo gidan, inda suka tarar da Hajjo kwance cikin jini, wanda jinin har bangon yake bi, yana sakowa. Da gudu suka yi kanta, da gudu suna ihun sunanta. Malam Gidaɗo ya sa hannu ya ɗago ta. "Hajjo, Hajjo, me ya faru? Ɗume heɓima?" Da ƙarfi yake kiran sunan nata. Cikin matuƙar tashin hankali ya ci gaba da tambayar ta. Da ƙyar take motsa idanunta wanda ke kallon sama. Tana ƙoƙari. Ga uban jini da ke fita daga jikinta. Nan aka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta, duk 'yan gidan hankalinsu ya matuƙar tashi gaba ɗaya. Hankalinsu gaba ɗaya ya tattara ya koma kanta. Danejo da ke tsaye a gefe lokaci guda ta soma jin abin da ta ji ɗazu a cikinta. Nan ta shiga riƙewa saboda azaba. Ji take kamar abu na yawo a cikinta, har dishi-dishi take gani tare da matsanancin jini. Wani ɗan saurayi da ke gefenta ne ya yi saurin tattaro ta, mai fararen idanu cike da tausayi. Ganin yanayin da take ciki, duka-duka ba zai shi ɗin ba zai wuce 13 years ba zuwa 14 years. Ganin za ta faɗi ya yi saurin ƙarasawa gun ya taimaka mata ta zauna, ya shafi cikinta wanda shi kanshi bai ankara ba bare ita. Da sauri ya janye hannun nasa, jin wani irin ihu da ya yi a kunnensa.
Da wani image da ya gani wanda sam ba zai iya cewa ga abin da idanunsa suka gani ba. Haka bai ma san daga ina ƙarar yake ba. Ya basar. A firgice ya kalle ta tare da wani irin ajiyar zuciya da ya sauƙi mai matuƙar nuna firgici. Zama Danejo ta yi tana kallon shi don kamar an cire mata ciwon ta ji lokaci guda. Miyatti Aiman, ta faɗa tana mishi murmushi. Murmushi ya mata daidai lokacin da suka ji Malam Gidado na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yayin da yara suka shiga ihu ana ƙoƙarin ɗaga ta kenan don already Salamatu ta fara duba ta. Kankace mai gida ya karaɗe da koke-koke wanda har yanzu kowa ya shigo sai ya yi al'ajabin mutuwar nata. Ga ciwuwuka, ga kuma jini, ga karairaya da ta samu wanda ba a san asalin dalilin wannan faruwan wannan abun ba, wanda ba a taɓa ganin makamancin shi a ƙauyen nasu ba sam. Salamatu na gidan har aka yi ma gawar Hajja wanka, aka shirya kamar yadda musulunci ya koya. Momi, momi, ina jin bacci, Aiman ya faɗa don har yanzu idanun shi na mishi flashin abin da ya gani ɗazu. Shi yasa yana ganin mahaifiyar shi ta fito daga ɗaya daga cikin ɗakunan gidan ya yi maza ya tunkare ta da zancen su tafi. Jama'ar da suka shigo ma sai tafiya suke, don da asuba ne za a wuce da ita gidanta na gaskiya. To mu je Aiman, nan ta yi musu Danejo sallama suka tafi. Kusan wannan daren kwana suka yi ba bacci, ba ma kamar Danejo wacce Malam Gidaɗo ya ce ta kwanta ɗakinta ta yi bacci. Saboda ba ta jin daɗin tashi ta shiga ɗakinta, amma sam bacci ya ƙi zuwa idanun nata, don da ta rufe idanunta sai ta dinga ganin Hajjo wacce ke zuwa mata cikin wani irin yanayi. Yanzu ma ta samu ɓarawon bacci ya ɗauke ta. Kwance take kan gadon karar nata lokacin da ta ji alamun ana kuka har da jan majina. A lokaci guda hankalin Danejo ya tashi. Ta shiga yunƙurin juyowa don jin kukan da take yi, kamar a kanta ake wannan kukan. Da ƙyar ta lallaɓa ta juyo idanunta rufe saboda tsoro. A hankali Danejo ta buɗe idanunta. Hajjo ce tsaye tana kallonta cikin naɗaɗɗen fararen kaya. Idanunta sun yi jawur, sun yi wani irin, ga jikinta kamar a jike take da ruwa, wanda kana iya jin ƙaran durofin ɗin ruwa. Sai wani irin shashsheƙan kuka da take ji. A tsorace Danejo ta buɗe idanunta tare da wata irin